Wanda na ƙara jaddada ma tun farko cewa babban nasarar da muka fara samu a ɓangaren tsaro shine rashin yadda da sulhu da mai girma gwamna bai yi da 'yan bandits ba. In ka lura, duk wannan yunkurin da 'yan bandits ke yi suna hitowa, a'a, ya za a yi a ce a zauna da su, a yi dialogue da su, wanda yana mai tabbatar ma mai girma gwamna ba zai yi wannan ba, kuma ba zai amince da wannan ba, kuma Allah zai ba shi nasara akan wannan abun da ya samu gaba. Da ake ciki, mai girma gwamna bai cika shekara ɗaya a karagar mulki ba, amma babu cikin senatorial zone ɗin ga a ce a samu wani wuri wanda aikin mai girma gwamna bai kai ba. Yanzu akwai waɗanda gwamna ya yi matsayin shekara 8, amma asibitin ƙaramar hukuma ta yi, wallahi ko kare an ka kai wani layi bai kwantawa, in ya ga hanya sai ya hito ya baro cikin asibitin nan. Amma mai girma gwamna ya je ya sa a yi gyaran asibitotin nan. Akwai wanda gwamna ya riƙa titi bai ma kai ƙofar gida ne ba, amma sanadiyar samun mai girma gwamna yanzu ayyuka suna nan suna yi na ci gaba, saboda shi da Dauda Lawal Dare gwamna ne na kowa, gwamna ne wanda ka son ya ga ƙoƙarin cewa an ceto jihar Zamfara. Wahalar da uwayenmu sun ka sha ta nemo jihar Zamfara, sun sha wahala, sun mutu da tambun, har yanzu Zamfara bata samu irin leaders ɗin da ya kamata ba. To alhamdulillahi, ba su da rayuwa, yau ga ɗiyansu sun gani an samu irin kalar shugabannin da suka so cikin jihar Zamfara. Muna godiya ga Allah da ya bamu mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, kuma ina mai tabbata ma Dr. Dauda Lawal Dare yana gama huɗu ne ya ƙara maimaita huɗu, sai wani mai irin ɗabi'u ne waɗanda ya yarda da shi sannan ya zo ya mulkin jihar. Matasa ne. Yau Malam Bahaushe ya ce da a baka kifi, da a baka kifi yau, gobe a baka kifi, jibi a baka kifi, ƙara a nuna ma hanyar da zaka shiga ka kama kifi. Mai girma gwamna yana da tsari wanda ya yi akan matasa na ƙananan hukumomi 14 da aka gare mu.
Tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Ɗan Kullum TV, Bahsan TV and Yusan TV, inda za mu tattauna tare da mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, Honorable Abubakar Imam Barista, wanda mai baiwa gwamnan shawara ne akan abin da ya shafi harkar matasa, SA Youth Mobilization. Dan kai dai muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na tirka-tirka na wayannan kafafen yaɗa labarai na zamani.
Barka ka dai, ina ansa.
Gashi ka halarci wayannan kafafe, kuma kwana biyu za mu iya cewa mun ji ka shiru. Akwai abubuwa na san da dama waɗanda ake so ka tofa albarkacin bakinka, kama daga ci gaban gwamnati da kuma irin abubuwa da suka faru daban-daban. Amma yanzu me za ka ce game da irin ci gaban da sabon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya kawo a wannan jiha?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Amma ba'd, yan uwana al'ummar jihar Zamfara na ƙananan hukumomi 14 da muke da su a wannan jiha, ina ma mai kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Ina kuma amfani da wannan dama domin in ƙara jajanta ma 'yan uwanmu akan ibtila'in da ke faruwa, wanda mun yi imani da Allah cewa wannan abu yana gab da zama tarihi bi iznillahi ta'ala. Nuna da irin matakai da mai girma gwamna ke ɗauka akan harkar tsaro, mun riga mun san cewa babu abun da aka gaba ne a jihar Zamfara irin ya ga wannan lamarin ya kai ya zama tarihi bi iznillahi. Duba da irin yanda mai girma gwamna bai yadda da lamari na yin sulhu da wayannan 'yan ta'adda ba, wannan kawai ba ƙaramin nasara ba ce kashi 80 cikin 100 akan harkar tsaro. Kamar yadda kuka gani cewa jihar Zamfara tun lokacin da aka fara demokuraɗiyya, wannan gwamnatin ta mai girma Dr. Dauda Lawal tana cikin gwamnatin da talaka ya san cewa yana cin moriya abin da aka ce ma demokuraɗiyya. Domin ita demokuraɗiyya ita ce wanda talaka, mutumin karkara da na birni, zai amfana da mulkin shugabancin wannan shugaban nashi. In kun lura da cewa tarihin jihar Zamfara, ba a taɓa lokacin da kowace gwamnati da ta hau akwai irin kalat abubuwa na bashi da wasu abubuwa da an ban mata ba, sai irin wannan gwamnatin ta mai girma gwamna. Wanda mai girma gwamna, in kun lura da wasu abubuwa, yanzu harkan ma'aikatan gwamnati waɗanda na aji aikin gwamnati tun 2011 Rabon waɗannan ma'aikatan namu, tsohin nan namu, uwayenmu, kakanninmu, da a ce an ba su kuɗinsu na aji aiki. Idan ma za a baka a wancan gwamnatotan da na wuce, sai dai a zaƙalo wasu a zo a yi wani kashe mu raba, a ce in kana da miliyan 3 za a baka miliyan 1 ciki domin a ɗauki wani fasanta. Amma yanzu na imani da Allah cewa tsohinmu suna nan waɗanda aka kwance, amma yanzu Allah za a ga tsoho ya girgije, ya miƙe, ya dawo cikin hayyaci ne sanadiyyar wannan shugaba mai adalci da Allah ya bamu. Muna da mutanen da tun 2011 ba a biya su haƙƙin aji aikinsu ba. Amma yanzu mai girma gwamna ya biya tun 2011 har 2022. Waɗanda duk sun ka aji aiki, ina mai tabbata ma cewa an biya su haƙoƙansu ba tare da ma an ɗibi wasu charges da aka yi ba a kan biyan kuɗi. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da mai girma gwamna ya kawo mana. Akwai tsohin da sun sha ɗaga auren iyalansu, waɗanda 'ya'yansu ne za su aurarwa, amma suka ɗaga auren nan sanadiyar ba su da wata hanya da za su samu. Wani ko an ce mai akwai hanyar da miliyan 2 ko miliyan 3 za ta shigo shi, sai ya ce wallahi ba zai yarda ba, dan ya san irin kalar shugaban na jihar Zamfara ta samu. Amma mu mun san dalilin da ya sa mun kai tallan mai girma gwamna, dan mun san manuhohi nai da ci gaban da yake so ya kama al'umma. Shi ba abun da a cikin jihar Zamfara a gaba ne, a'a, ya za a yi kowane ɗan Zamfara ya san cewa ɗan Zamfara ne, asusun jihar Zamfara ɗan Zamfara ne. To alhamdulillahi, muna alfahari da wannan, duba da irin uwayenmu da na yi shekara wa shekaru da aji aiki amma ba a tallafa musu ba, wanda mun san cewa koyo an ka ɗauke ka aikin gwamnati, to ƙarshen da za ya kasance gare ka kenan. To mai girma gwamna, muna godiya da wannan da ka tallafa ma uwayenmu, ka biya su haƙoƙansu, abun da ba za su taɓa tunanin cewa za su same shi ba. Wasu sun riga mu gidan gaskiya, amma saboda adalcinka aka zo aka biya magadan nan, kuma sun anshi abun nan, kuma suna cikin godiya da jin daɗi akan irin abun da mai girma gwamna ya yi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga jihar Zamfara da samun shugaba na gari irin mai girma gwamna Dauda Lawal. Kamar idan muka ƙara shiga ɓangarora na ilimi, za mu ga cewa mai girma gwamna, akwai gwamnatin tsohon gwamna Abdulaziz Yari, sai da ta yi shekara nawa ana bin jarabawa WAEC da NECO ba a biya ba. Aka zo da ta Bello Matawalle, ita ma aka zo akwai shekarun da ma yaran karewa da ƙarau ko jarabawa ba su rubuta ba, iyazu billahi. Amma waɗanda bukatun su ka biya ba su taɓa hitowa ga kafafen watsa labarai suka yi kunhon baki akan cewa ga halin da al'umma su suke ciki ba, ga halin da yaran su suke ciki. Domin mi? Yara manyan gobe. Duk baka ba yaro foundation ba, to baka taimaki rayuwa ta ba, domin har ya zama nagartacce, shi ma ya zama shugaba na gari. Wanda mai girma gwamna ya zo ya biya a standard kuɗin nan da aka biya na WAEC da NECO, wanda ina mai tabbata muku cewa yanzu jihar Zamfara WAEC da NECO ba abin gwamnati ko sisin kwabo, gwamnati ta biya, kuma yaran nan kowa ya anshi sakamako nai. Za ku ga cewa makarantu suna ta cika da yara, ana samun admission sanadiyar wannan taimakon da mai girma gwamna yi. Kaga cewa wannan abu ne wanda muka alfahari da shi da samun mai girma gwamna a ɓangaren ilimi, wanda wannan abun ya zo ne ƙarƙashin kulawar kwamishinan ilimi, wanda ya san darajar ilimi, ya san muhimmancin ilimi, wato Malam Wadatau Madawaki. Domin sanin muhimmancin abu shi zai ƙara sa a samu wanda zai yi tsaye akan abubuwan nan. To muna godiya da mai girma gwamna akan wannan abun da yamma ɗayan talakawa suna godiya, kuma domin yanzu yara sun riga sun san darajar ilimi kuma za su ƙara dogaro a kai da sauransu. Idan muka diba ka taɓo harkar ɓangaren tsaro, za mu ga cewa mai girma gwamna, duk yanda aka shiga da hicce akan cewa a yi sulhu da ɓarayi, mai girma gwamna ya ce ba zai yi ba. Wannan kawai ba ƙaramin nasara ba ce da mai girma gwamna ya kawo, duba da cewa duk wani wanda ka zuwa yana siyasantar da harkar tsaro, a'a, buƙata ta a ce an yi sulhu da ɓarayi. Wannan ba zai yiwu ba. Kuma mai girma gwamna, muna godiya da tsayin daka akan cewa ba za ka yi sulhu da ɓarayi ba, kuma mun yi imani da Allah wannan lamari zai zama tarihi a jihar Zamfara, duba da irin manuhohinka da ƙudurorinka akan wannan abun. Idan muka diba yadda aka ɗauko jajirtattu, waɗanda aka ɗauko, wato waɗanda za su zo domin a raba su sassa daban-daban na ƙananan hukumomi guda 14 da aka gare mu askarawan Zamfara, Duba da irin yanda mai girma gwamna ya ba su muhimmanci, aka zo aka ba su training, training inda kowane sector na security akwai ciki. Akwai sojoji, akwai NDLEA, akwai DSS, akwai police, akwai civil defense, akwai immigration, akwai road safety, akwai custom. Duba da kowane intelligent department sai da aka ɗauko domin ilmantar da wa'annan matasan namu, domin a samu abubuwan da ake nema na biyan buƙata. To, muna godiya da mai girma gwamna. Wannan ɓangaren kawai kayi abun da za a zo a yaba ma, domin mun yi imani da Allah jihar Zamfara ce gabanka. Babu abun da jihar Zamfara za ka zo nema gare ta illa ka yayi mu bayan Allah hawaye, domin kai ne ka yi abubuwa daban-daban tarihin jihar Zamfara wanda ba a taɓa samun shugaban da ya yi shi a matsayi na shugaba ba jihar Zamfara, wanda baka riƙa mukamin gwamnati ba, baka riƙa mukamin siyasa ba, amma ya yi abubuwa waɗanda ba a taɓa samun wani ɗan siyasa jihar Zamfara da ya yi su ba. Duba da mai girma gwamna shine mutum na farko da ya fara ɗaukar ɗayan talakawa ya kai su ƙasashen waje domin su yi dogaro da kansu, su yi karatu. Mai girma gwamna shine mutum na farko wanda ya zo makarantunmu, tertiary institution da aka gare mu, irin Federal University Gusau da Health Technology Tsafe da School of Nursing Gusau da College of Education Maru, duba da irin duk abubuwan facilities ɗin da ya kawo musu na harkar ɓangaren ilimi. Duba da ya san muhimmancin ilimi, ya san darajar ilimi, kuma ya san menene ake ce ma ilimi. Alhamdulillahi, muna godiya da wannan da mai girma gwamna yi da samun baiwa da ni'ima da Allah ya bamu mai girma gwamna Dauda Lawal.
Honorable, matasa su ne ƙashin bayan ci gaba.
Na'am.
Ko ɓangaren su akwai wani abu da aka yi?
Alhamdulillahi, idan ka diba da na fara ma magana harkar ilimi, ai waɗanda aka fara biya ma waɗannan jarabobin da suka yi matasa ne. Yau Malam Bahaushe ya ce da a baka kifi, da a baka kifi yau, gobe a baka kifi, jibi a baka kifi, ƙara a nuna ma hanyar da za ka shiga ka kama kifi. Mai girma gwamna yana da tsari wanda ya yi akan matasa na ƙananan hukumomi 14 da aka gare mu, wanda yanzu haka shiri na nan zai kankama domin rijista na ƙungiyoyi na matasa da aka gare mu 14 local government, domin zaƙalo matasan nan su dogaro da kansu. In the sense of dogaro da kansu, wanda za a cewa wa'annan matasan za a hito da fannona daban-daban na koyon sana'o'i. Kowane ɓangare, idan yau ka iya sana'a, za a koya ma sana'ar kanikanci na mota ne ko na mashin ne, domin ka dogaro da kanka. Idan ka iya wannan abun, za mu yaye ka kuma mu taimaka ma ba baka waɗannan equipment ɗin da ka koya aiki da su. Idan ɓangaren tela ne, shi ma za a koya ma tela, ka iya telan nan, kuma idan za mu yaye ka, mu haɗa ma waɗannan kayan equipment ɗin mu baka domin ka dogaro da kanka. Idan kuma harkar ɓangaren aski ne, za a koya ma harkar aski. Idan an ka yaye ka, a haɗa ma materials ɗin askin nan domin ka dogara da kanka. Idan ɓangaren hwaci ne, da ɓangarora daban-daban akwai su, harkar kwamfuta da sauransu. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya tsari domin ya taimaka matasa, kuma matasa za su dogaro da kansu bi iznillahi ta'ala, kuma za su yi alfahari da samun gwamnatin mai girma Dauda Lawal.
Rukunin mata fa?
Rukunin mata, idan aka ce ɓangaren mata da matasa, ai suna tahiya ne ɗan jimma da ɗan jimmai. Yanzu akwai wani program da mai girma gwamna ya ƙaddamar ba da daɗewa ba a ɓangaren mata na tallafa musu da ba su tallafi na kiwon awaki, ƙarƙashin jagorancin gwarzon coordinator Ismail Riɓe, wanda mata za duk mace za ta amfana da akuya ƙwara biyu da bunsuru ƙwara ɗaya, wanda duniya ta gani an fara wannan program ɗin. Kuma mu alhamdulillahi, gwamnatin mu gwamnati ce wadda aka zaƙalo mabuƙaci, ba irin gwamnatotan da na gabata ba ne a ce sai wanda ya san wani ko sai wanda ya san wani sai wanda, a'a. Idan dai haƙƙi naka ne, shi mai girma gwamna zai yi ƙoƙari cewa ya ga cewa haƙƙin nan ya kai da wanda ya kamata da shi, dan ba irin gwamnatotan da na wuce ba ne wanda za a ce yau an yi wani program, ga kashi na mai girma gwamna an kawo mai. Shi bai cikin irin wannan tsarin. Idan muka diba irin harkar noma, program ɗin da ya gabata na Fadama 3, mun zagaya ƙananan hukumomi 14, duk kuna cikin waɗanda mun kai wannan zagayen da ku, wanda za mu ga cewa waɗanda a beneficiaries ɗin abubuwan nan mabukata ne, kuma abubuwan nan suka je gare su. Wannan kaga alhamdulillah, idan muna samun shugabanci irin na waɗannan shugabannin ƙungiyar na Fadama 3, Sama'ila Rabe, to za a yi program wanda haƙƙi zai je ga masu haƙƙi, ƙarƙashin jagorancin chairman steering committee na NGKS, wato Kwamishina Abdulmalik Gajam, da shi kwamishinan noma.
Wanda wannan program ne wanda al'umma sun ji daɗi ne, kuma yana ɗaya daga cikin zeal ɗin mai girma gwamna domin cewa ya ga an yi abubuwan da mutane kowa zai dogaro da kai insha Allah.
Honorable, gashi tsaro yana daga cikin muradunku guda shida da gwamna ya riga ya ƙaddamar. To kuma gashi majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta rufe zauren majalisa har sai an samu daidaito. Ko akwai wani ƙarin bayani da za ka iya yi ma al'ummar jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, harkar ɓangaren tsaro kowa ya imani da cewa ya san mai girma gwamna yana iya kai ne akan harkar tsaro, kuma ana samun nasarori da galaba akan harkar tsaro. Wanda na ƙara jaddada ma tun farko cewa babban nasarar da muka fara samu a ɓangaren tsaro shine rashin yadda da sulhu da mai girma gwamna bai yi da 'yan bandits ba. In ka lura, duk wannan yunkurin da 'yan bandits ke yi suna hitowa, a'a, ya za a yi a ce a zauna da su, a yi dialogue da su, wanda yana mai tabbatar ma mai girma gwamna ba zai yi wannan ba, kuma ba zai amince da wannan ba, kuma Allah zai ba shi nasara akan wannan abun da ya samu gaba. Fatanin harkar majalisa, in ka lura, su akwai ɓangarora daban-daban waɗanda suka ganin cewa ya za a yi a ce su ba su buƙata a ce yau lamarin tsaro na jihar Zamfara ya kai ƙarshe ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Dauda Lawal. Su burin su a ce a'a, ko abun nan zai kai ƙarshe ba ɓangare ne ba. To alhamdulillahi, irin measures ɗin da ya ɗauka, kowa ya imani da Allah yana iya kai ne, kuma waɗannan abubuwan za su zama tarihi ƙarƙashin jagoranci ne saboda niyyar da a cikin zuciya ta. Saboda abin da a cikin zuciya ta, wallahi duk abin da mai girma gwamna ka ja gai iyakar gaskiya ta yake, bai tsoron kowa sai Allah. Babu abin da Allah kama ɗan adam na la'ima na rayuwa, na tsarin rayuwa da bai mai gidan mu ba, gwamnan jihar Zamfara. To duba da irin waɗanga abubuwan, to ya za a yi su kuma waɗannan da suka ganin mai girma gwamna zai mai da su tarihi a jihar Zamfara, sun biyo tana an daɗe, sun biyo tana an daɗe, to bari su shigo ta majalisa. Ai duniya ta san abin da suka nufi. Waɗanda ka tashi cikin majalisa suna kohon baki, ai ba wanga azuwan su na farko majalisa ba. Sun yi zuwa na ɗaya majalisa, sun ƙara dawowa a majalisa, amma ko borehole ba su kai yankunan su ba. Amma ba a taɓa 'yan majalisar da mai girma ya ba su open door ba, ya zauna da su ya ce kowa ya rubuto abin da yanki ne kaso, kowa ya rubuto irin ayyukan da yanki ne kaso. Mai girma gwamna shi ya ba 'yan majalisa kowane cikin su dama ya rubuto wannan. Amma da mi ba wannan ab buƙatar su ba. A'a, buƙatar su mahi yawan su a ɗauko dukiyar jihar Zamfara a mata kashin dankali. In ba a mata ba, to bari su samu su shigo wani ɓangare inda wasu za a amfani da su domin wani abu da bai taka kara ya karya ba, a ce su kawo gwamnatin Dr. Dauda matsala. Ina tabbatar ma da cewa ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal, duk wanda kaga zai taɓa gwamnatin Dr. Dauda Lawal, ba wai ita bace zai taɓa, talakawa kawai na jihar Zamfara wallahi sun ishe ka. Domin mi? Talakawan jihar Zamfara sun yarda da tsarin mulkin mai girma gwamna. Tabbas duk ɗan adam bai kai kashi 100, bai cika kashi 100 ba duk ɗan adam. Amma mu mun imani da Allah, irin yanda mai girma gwamna ka gudanar da mulki ne, yana mulki yanda ya dace, yanda talaka zai san darajar mulki da amfanin mulki, saɓanin gwamnatotan da na wuce. Domin mi? Gwamnatotan da na wuce, yau in an ce ma wani dattijo zai samu wa'anga kuɗin da an ka ba zai yadda ba. In an ce za a biya ma ɗan ɗan kawai da ne ko ba zai yadda ba. Amma mutanen nan suna nan da su aka mulki, ba su taɓa sashi majalisa sun kai kohon baki akan harkar tsaro ba, ba su taɓa tashi majalisa sun kai kohon baki akan ba a biya ma yara WAEC da NECO ba, ba su taɓa tashi su majalisa sun kai kohon baki ba akan ya aka karkatar da baitul malin jihar Zamfara. Saboda mi? Saboda su bukatun su na biya, ajihun su na cika. A'a, tun da zuwan ga mulki ne wanda talaka ya san unhwani ne, a'a, to bari a biyo ta wurin su a zo a hawa ma gwamnati matsala. To babu wanda ka iyawa. Wa makru wa makrullah wallahu khairul makirin. Ita gwamnatin mai girma Dr. Dauda, wallahi gwamnati ce wadda Allah ya kafa da kai ne. To duk wanda ya ce zai yi jayayya da gwamnatin mai girma Dr. Dauda Lawal, to yana jayayya ne da ikon Allah.
Za mu dawo ɓangaren hanyoyi.
Na'am.
Kasancewar gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal yana ɗaya daga cikin abin da ya ba muhimmanci bayan tsaro.
Na'am. Na'am.
Kuma 'yan siyasa da yawa suna kokawa akan cewa kamar an bar su gefe. Kyau ya kasance an taɓa aiki kuma an taɓa welfare. Me za ka ce game da waɗannan maganganu da ke yawo a kafa?
Alhamdulillahi basan, kamar yadda kuka sani cewa mun yi gwamnatota daban-daban wadda na wuce. Akwai gwamnatin da an kai za ka ji an ce ta raba tirela 300 na shinkafa, ko ta raba tirela 300 na tela, ko ta raba mota 500, ta raba mashin 500, ta raga agwagwa da buje 500. Tsakaninka da Allah, mai amfanin su ga talakawa? Akwai wanda bai taɓa ganin ko marabi ba akan abincin nan da aka rabu.
Babu abun da dimokuraɗiyya illa a zo a yi abun da talaka na karkara zai more mata. Abun da dimokuraɗiyya wai ba a dunkula arzikin jihar Zamfara a miƙa mutum guda ba. Ai ba ɗan siyasa guda yi Dr. Dauda ba. Wani na can karkara, Dr. Dauda bai san ya zaɓe shi ba. To ta yaya Dr. Dauda zai saka mu wannan mutumin na karkara? A kai aiki gari ne, a kai titi cikin gari ne, a kai mai ruwan sha, a kai mai asibitota da lahiya, a zo a samu a ingantar da tsaro. Shi ne wanda zai sa shi wannan talakan da a cikin karkara ya more mulkin demokuraɗiyya. To mai girma gwamna in dai zai yi abin da talakawa za bukatunsu za su biya, alhamdulillah. Mu mai imani da Allah ya zo jihar Zamfara don ya ceci jihar Zamfara, kuma yana bisa yi, kuma mun yadda da salon mulki na yanda yaka mulki. Mu alhamdulillah mun gamsu. Mu mun bi da Dauda Lawal dan a ceci jihar Zamfara. Mun ga gwamnatota daban-daban daban-daban waɗanda suna gabata, babu kalan mutanen da ba a dunkule ma dukiyar jihar Zamfara ba an ka ba su, sun anshi biliyoya na jihar Zamfara. Amma yanzu nan idan na kira wani na ce ya zo na ya anshi 5,000 da gudu, sai ya kawo ƙafafu ne. To kaga wannan abun bai yi wani tasiri ba. A yi aikin da zai taimaki al'umma, kowane talakan jihar Zamfara ya more. Mu mun yi amanna da wannan mulkin na Dr. Dauda Lawal Dare, kuma ina mai tabbata ma asirin wasu kalar 'yan siyasar jihar Zamfara da gare mu ne Abba Hassan ya tono, kuma ya tona shi. Mai girma gwamna ya tona shi, ya nuna cewa ana iyawa, jihar Zamfara tana da arzikin da al'umma za su more. Yanzu ka diba jihar Zamfara, yau nawa ga wata? Tun yaushe ma'aikatan jihar Zamfara sun samu albashin albashi, kuma yana mai tabbata ma za su ji daɗi. Yanzu mu koma ɓangaren makarantu. Yanzu haka ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan ilimi akwai equipment waɗanda aka ƙarƙashin kuma jagorancin ma'aikata ba da ilimi ta jihar Zamfara, akwai equipment waɗanda aka kawo, entrepreneur abubuwa waɗanda aka kawo, waɗanda za a kai makarantun primary, za a kai secondary. Yaro tun yana ɗan primary zai yi learning da koyon wani abu. Maybe za a koya mai harkar kwamfuta, za a koya mai harkar gyaran mashin, za a koya mai tela. Ko da yaron ka zai ƙara secondary school ko primary school, ya yi learning, ya iya wani abu, ba sai ka je ka ta diban cewa yaron nan sai ya je ya an samu aikin gwamnati ba. Kaga wannan with time ita private school jihar Zamfara sai ka neme ta tsakanin private school da government school, ka diba menene bambanci. To kaga wannan arziki ne, alhamdulillah mun samu ci gaba jihar Zamfara ko ta wannan ɓangaren. Yanzu ka diba makarantun mu kawai waɗanda a cikin gari, an ba da kwangila tun gwamnatocin da na wuce amma ba a yi ba. Yanzu ina baka assignment, duk cikin jihar Zamfara da wuya ka samu makarantar da ba fencing ba an ka ci gaba da aikinta. Muna da three senatorial zone waɗanda a gare mu jihar Zamfara. Halin da
Wannan Juma'a da ta wuce muka shaidi buɗe masallaci da aka buɗe a garin Magaji. Wanda ya gina shi ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne, jam'iyyar APC yake. Kuma mun ga mai girma gwamna ya halarci, shi ne babban baƙo ma na musamman. Akwai tsohon gwamna Ahmad Sani Yarima. Akwai 'yan majalisosa daban-daban. Wanda za mu iya cewa a tarihin jihar Zamfara kila ba a taɓa samun irin haɗuwa ba wanda ba fati guda ba. Menene sirrin wannan haɗuwar? Shin kuna son su dawo ne ko dai akwai alamu?
Ai ita jihar Zamfara, yana gaya ma sirri duk bai irin salon mulki na riƙa kowa equal ba. Shi in dai Zamfara a gabanka, to you are welcome ka zuwa aza Zamfara bisa ga bagire wanda ya dace. Shi Zamfara first, mu Zamfara first, Zamfara ce gabanmu, kuma Zamfara ce a bisa tafarki wadda muka so. Ai an yi harka ta harka abun nan yaya askarawa, duk wasu mutane sun shigo waɗanda adda kishi domin jihar Zamfara, duk inda suke tana cikin zuciyarsu. Amma akwai waɗanda duk wata nasara da jihar Zamfara za ta samu, in dai ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Dauda ne, wallahi ba su tare da ita. Duk nasarar da su, duk goyon bayan da suka so su baya ciki, in dai ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna ne, ba za su ba da ita ba. Kuma wannan labari ne Alhaji, suna ina mun kamar da su tarihi cikin siyasar jihar Zamfara, wanda suka cewa ba kowa ba, shi ba kowa ba ne, to yau ya zama kowa, shine 001 a jihar Zamfara. Duk wani sai dai ya biyo baya ne wallahi. Amma shi Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya aza shi, kuma Allah ya diba manufofi ne. Dan duk wanda zai ce ga yanda Dr. Dauda Lawal ya zama gwamna, sai dai ya faɗi kawai. Allah ne yana son ya ceci jihar Zamfara, ya aza ta ga wani bagire wanda aka mana dariya saɓanin shekarun baya. Idan ka je ka ce kai daga jihar Zamfara ka hito, to wasu ma za su ma dariya, za su kalle ka wata kala halitta. Wannan shine insha Allah.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah.
Matasa, tun da kai ne jagoran matasa, kai ne mai ba gwamnati shawara akan abin da ya shafi matasa.
Alhamdulillah, sakona ga al'ummar jihar Zamfara, na farko dai mu ƙara dogara da Allah, domin Allah idan muka ƙara dogara da shi sai ya ƙara ba mu nasarori. Duba da irin yanda mai girma gwamna yake da manuhohi na alheri ga jihar Zamfara, babu abun da ya rage muna Illa mu ci gaba da yi mai addu'a da jihar mu ta Zamfara, domin Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan jihar Zamfara. Matasa kuma, alhamdulillahi, idan ka diba cewa matasa jihar Zamfara an samu ci gaba, an samu changes waɗanda saɓanin da ba a samu ba. Yanzu ina iya baka assignment, duk inda za ka je jihar Zamfara ba ka isko inda matashi ka gadin billboard, saɓanin da sai ga matashi na gadin billboard ɗin wani ɗan siyasa throughout, ko ka ga wani office ga can na 'yan siyasa ne sun zauna. Wannan mu mai da shi tarihi bi iznillahi ta'ala. Ko da 2027 ka hitowa jihar Zamfara, sai dai kai da halinka, wata taliya, wata atanhwa, wasu kuɗi, a'a, abun da an ka zo an kama ka gani reality shi za ka bi. Muna godiya da samun baiwa da mai girma gwamna. Allah ka mashi jagora, Allah ƙara bashi mashawarta na ƙwarai masu irin hali ne. Duk kuma wanda bai da irin halin mai girma gwamna, muna kira da mai girma gwamna ya aje shi gehe, ya ɗauko jajirtattu waɗanda ka iya kare martabar jihar Zamfara, domin jihar Zamfara ita ce gabanmu, kuma mun san kowane an ka ba dama yana abun da ya kamata akan yanda ya kamata. To muna kira ga al'ummar jihar Zamfara a ci gaba da gwamnatin mai girma gwamna addu'a. Allah ka mai jagora, Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara. Na gode, na gode, wassalamu alaikum.
Duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa. A madadin gamayyar 'yan jaridu, Zamfara Rediyo, Bahasan TV, Ɗan Kullum da kuma Yusan TV, ni Bello Hassani nake cewa sai wani lokaci.